Barka da zuwa da shigowa wannan ɗaki da muke ɗaukan shirin Gauraya da 'yan wasan Hausa.
Na gode sosai.
Gashi dai madalla, gashi dai kana zaune daga waje a cikin ɗaki na musamman, kana ji kuma kana kallo a talabijin da take kai maka. Ka ji yadda aka yabe ka, ka ji kuma yadda aka soke ka, amma kai ya ka ji a zuciyarka?
Eh to, alhamdulillah. Gaskiya duk abin da za ka yi ba za a gyara maka ba, to abin nan kai ma ba za ka samu ci gaba a cikinsa ba. Saboda irin wannan sukan ya sa kamar mutum zai farka a bacci ne. Ka zauna ka duba me nake yi mai kyau, me nake yi mara kyau a cikin harkarka.
Gaskiya ne.
Wannan abu yana da kyau, ba wani abu ba ne da ɓata rai.
Gaskiya ne. Gashi ka samu shekaru da dama a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, saboda kai ba za a ce ma jarumin da ya fara jiya ba ne, ka jiya jarumi ne da ya fara tun shekaran jiya waccan, kuma gashi har yanzu yana yi. Saboda me ya kawo ka? Saboda ƙwarewa. A cikin fina-finan da kai, idan na baka umarni ka zaɓi fitattu guda uku, za ka iya zaɓa su kuwa?
Eh to, suna da yawa, amma tun da ka ce guda uku zan iya zaɓa.
Na'am.
Na ɗaya akwai Ɗan Marayan Zaki. Na biyu akwai Wata Huɗu. Sannan na uku akwai Daga Ni Sai Ke.
Eh, daga kai sai ita.
Eh, haka.
To masha Allah, gashi ka jima kana yi, kuma na tabbatar da cewar an samu nasarori da dama a cikin wannan sana'a, kuma duk da cewa akwai ƙalubale, amma ko za a auna na san nasara tafi kalubalen. Wace shawara za ka ba wa 'yan baya domin su ma su zo su cimma irin wannan buri na nasarori da ka samu?
Shawarar da zan ba su ba zai wuce in ce su yi haƙuri, su yi haƙuri, su yi haƙuri. Domin duk abin da babu haƙuri to ba za ka ci ribarsa ba. Gaskiya lokacin da muke films a da, ko kuma in ce muka shigo harkar nan a da, mun sha wahala sosai.
Gaskiya ne.
Saboda za ka je inda ake ɗaukan fim sau 100 ba a sa ka sau ɗaya ba ma. Amma kamar yanzu za a ga mutum da ka zuwansa wani sai a ɗauke shi a sa shi a jarumi ma bayan bai taɓa shan wata wahala.
Gaskiya ne, ko a sata a jaruma. An yi haka ko kwanan nan na gani.
To haka abin yake, amma da gaskiya an sha baƙar wahala sosai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To shawarar da zan ba su shine su yi haƙuri kuma su bi mutanen da suka ga sun ɗaukaka a harkar, su bi su ga wacce hanya suka bi suka ɗaukakan haka. In Allah idan suka yi haka su ma za su samu nasara.
Ma'ana dai ladabi da biyayya da kuma jajircewa akan abin da kake nema. Wannan gaskiya ne. Yanzu gashi ka jima kana wannan harkar. Ban sani ba, burinka ya riga ya gama cika a masana'antar shirya fina-finai ko har yanzu akwai wani buri da kake so ka cimma?
Eh, akwai burin da nake so in cimma. Burin da nake so in cimma shine ina roƙon Allah ya sa 'yan kallo su gane abin da muke yi abu ne mai kyau. Burina da nake so ya cika kenan, saboda wasu suna ganin kaman abin da muke abu ne mara kyau.
Gaskiya ne.
To ina so Allah ya juyo da hankalinsu su gane wannan abin da muke faɗakarwa ne.
Duk da cewa ka yi wannan bayani mai shiga jiki, gashi kai ƙwararren jarumi ne kuma ka daɗe kana yi, ka yi abubuwa da dama wanda za a yaba da kai. Idan za ka ba wa kanka maki a cikin 100, nawa za ka ba kanka?
Eh to, ka san an ce yaban kai jahilci. Kan na ba kai na maki wani ya ga ban kai haka ba ko kuma na fi haka.
To in dai ka yi daidai sun sani, in kuma ka saba ka yi zulaƙe sun sani.
To kawai a raba daidai dai kawai 50.